العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawa da mu wannan darasi mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya. Yau ana 22 ne ko ga watan Ramadan, hijira manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama 1446. Kafin mu amsa tambayoyi ɗin mu ci gaba, akwai wani bawan Allah da aka ce an masa gobara. An ce yana zuwa nan wajen karatu, gidan ya ƙone. To muna roƙon Allah ya canza masa da abin da ya fi alheri. Muna kuma jajanta masa da wannan musifa, bala'i da ta faru da shi, jarrabawa ce daga wajen Ubangiji. Allah Ubangiji ya kiyaye gaba. Akwai kuma wata mata wanda ita ma an ce wai ko ba a ganta ba ne, yanzu dai ake gaya mu. So in ba a ganta ba, muna roƙon Allah ya dawo da ita kuma ya sa tana cikin lafiya. Wannan kenan. Sannan akwai wani shi ma da yake maganar wai ko an masa laifi ne yana son ya yafe, amma ya ce sai shi ya yi shawara da mu. A to mu irin wannan harkar inda ba su ake a shafa mana wani abu ba, ai yafiya ba sai ka zo ka tambaya ba, kuma ka saka sunan wani ka ce wai za ka yi yafiya sai ka je gun wani, to akwai wani abu da kake so kulla. Yafiya kawai tsakaninka da Allah ne, za ka yafe musu kawai ka yafe musu. Amma muna ganin ba sai an ayyukan alheri inda za ka yi su, ai ba a buƙatar shawara. Yanzu kana da kuɗi ne sai ka ce za ka yi istikhara sannan ka je aikin haji. Ai ka san aikin haji shine alheri. Ai ba a jiran kowa idan za ka yi alheri, ba a jiran kowa. Shi yasa ma annabi ya ce aikin alheri ba a jinkirta shi, amma al'amarin duniya yana buƙatar shawara. Amma ka yi yafiya ai abu ne mai sauƙi. Don haka mu a wajenmu muna kallon kawai in dai aikin alheri ne kawai mutum ya gaggawa ya aikata shi yafi, sai dai in yana da wata manufa a ciki, wannan kuma kaga wani abu ne daban, an gane. Amma za ka yi sallah baka shawarci malam ba, za ka yi azumi baka shawarci malam ba, za ka yi sadaka baka shawarci malam ba, za ka yi zakka ba shawara ba, to kuma shikenan akan yafiya ne sai ka shawarci malam, a wannan ba gaskiya ba ne. Ko wani abu a ƙasa kawai in za ka yafe ka yafe, amma ba wani maganan wai kaza da kaza da wani. Yafiya wata aba ce wanda Allah yake so, wal afina anin nas. Kawai duk abin da aka maka kuma in kai yafiya ba abin da za ta ƙara maka sai ɗaukaka a gun Allah. Don haka ya zamanto cewa mutum ya yafiyarsa kawai don Allah. Na wanda ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya. Malam, duk lokacin da nake karanta Alƙur'ani, ƙafafuna sai su yi ta wato sai su ta firgita, sai su ta fisga kai, su ta fisga yatsun ƙafa, yatsun ƙafan su daina, su dinga wato miƙewa kamar za su tsinke daga jikina. Gaskiya ina shan azaba, amma haka nake jurewa.
Na ta karantawa sai zufa ya yanko min, ko da akwai fanka. Malam, wa ke magana? Kunne na yana ji da yawa sosai. Ka daina wai dan kayi kuskus ba za mu ji ba, za mu ji. Yawwa. Kuma daga kayi magana za mu ɗauka a kan maganar da muke yi kai ma kake magana. Shi yasa ni sarki ne a wannan gurin, sai na yi magana kowa ya shiru. Ko ba haka ba ne? A to. Ya ce ko akwai fanka malam, a taimaka min da shawara akan wannan lamarin. To abu na farko dai, lajinar malamai ta yi magana akan wasu mutane da wannan problem da yake faruwa a kansu. Amma ga abin da fatawar malamai suke magana. Suke cewa fa hadha ta'arruqu alladhi yahsulu li jismika, ya ce wannan gumi da yake fitowa daga cikin wato jikinka, inda sima'i qira'atil Qur'an, a lokacin da kake karatun Alqur'ani ko kake sauraron karatun Alqur'ani, kad yakunu bi sababi khashyati Allah ta'ala wal khawf minhu wa la'alla. Yace watakila zai iya yiwa saboda jin tsoron Allah da tsoron Allah da kake yasa wannan abun yake fita. Saboda faɗin Allah da ya ce a cikin suratul Zumar aya ta 26, Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan masani taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min had. Allah ya ce shine ya saukar da mafi kyawun zance, wato shine littafinsa mai kama da juna wanda ake kokkomawa wajen karanta shi. Idan ana karanta shi, fatun jikin masu tsoron Allah tana raurawa, sannan fatar jikinsu sai ta yi laushi, sannan zuciyarsu sai ta yi laushi zuwa ga wannan littafin Allah. Ubangiji ya ce wannan shiriya ce, kuma yana shiryar da ita ga wanda yake so, wanda ya ga dama, wanda Allah ya batar da shi ba shi da wani mai shiryaswa. To ita wannan fatawar malamai da suka yi ta ɗan sha bamban da abin da mai rubutu ya rubutu. Saboda waɗanda Allah ya faɗi haka jikinsu yana laushi, fatar jikinsu tana rawa, tana karkarwa, bai ce suna jin azaba ba. Amma shi wannan ya ce yana jin azaba. Kuma da yawa in ana karanta Alƙur'ani, zukatan masu imani tana yin laushi, kuma jikinsu yana yin sanyi. Wannan kuma ɗabi'a ce ta masu imani. To amma bambancin ce yana shan azaba, kuma zufa yake haɗawa. Imam al-Qurtubi ya yi magana a cikin abin nan littafinsa, wadda Imam al-Baihaqi ya yi magana, wadda Asma yar gidan Abubakar ta tambayi wato wani da ake kira abin nan Zubair cikin sahabbai, ta ce masa: kaifa kana ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallama, yaya sahabban annabi suke kasancewa idza quri'a alaihimul Qur'an, idan an karanta musu alqur'ani? Wato da aka tambaye ta ko da ce tambaya, amsa shine sai aka ce tadma'u a'yunuhum, idanuwansu tana zubar da hawaye, wa taqsha'irru juluduhum, sannan fatar jikinsu tana girgiza, kama na atkum Allah, kamar yadda Allah ya kamanta su a cikin ayar da muka karanta. An gane? Sai ce wa haza idza kana allazi yahsulu bika, idan wannan ya kasance irin shine abin da yake faruwa da kai, innama yahsulu lahu ta'athuran, to yana faruwa ne saboda tasirin da alqur'ani yayi. Wa amma in lam yakun yahsul bi sababi ta'assur, amma idan Qur'anin da kake karantawa ko ake karantawa baka da wani tasirantuwa da shi irin yadda sahabbai suke tasirantuwa da shi, bal ma bi amrin kharijin an iradatihi, watakila ma Qur'anin da ake karantawa kila ma ka fita daga abin da alqur'anin yake nufi ka shiga wani abu daban, zai iya yiwa.
Sai ma ya ce fa innana nansihu fi hadhihi alhala, muna maka nasiha a irin wannan hali da ka samu kanka in kana karatun alkur'ani kana shiga rigima da wata azaba. Mala ya ce to muna maka nasiha bil istimrari, ka ci gaba da yi, fil istimta fil istima'i ila alqira'a, kuma ka ci gaba da sauraron wani ma in yana karatun alkur'ani, wal muwazabatu ala dhikri bi sifatin amma. Yace amma kuma muna baka shawara ka siffantu da ambaton Allah. Akwai zikirin safe sai kayi, akwai zikirin yamma sai kayi, akwai na kwanciya sai kayi, akwai na fita a gida sai kayi, akwai na cin abinci sai kayi. Yace idan dai ba wancan sifar ce da sahabbai suke siffantuwa da shi ba, to malai ce fa innal ladhi ya'tihi, lalle abin da ya kasance yana zuwa maka kaji kamar za a tsinke yatsarka kuma hannunka kamar zai fita. Mala ya ce kad yakunu bi sababi wujudi masu shaytan, abin da yake samun ka shine shaytan ne yake shafar ka, kana da jinnu a jikinka, shine yake tsatsaga wannan yatsun naka yake komai din. Aw maradin nafsi, ko kuma kana da wani rashin lafiya ko na munafurci ko wani abun da ba shi da kyau kana aikata su, kadi allama bihi, wanda wannan ne yake maka radadin. Malai ya ce wallahu a'lam. Saboda ka in dai ba girgizar ta sahabbai ba ne irin yadda yake ratsa su kuma ba sa jin azaba, to amma naka da ya shigo da azaba ma da ya ce ya fi tsammanin aljani ne ya shafe ka, kana da aljani wanda baya son karatun alkur'ani. Kuma abin da zai maka maganin wannan shine azkar na safe da na yamma da na kwanciya da na fita a gida da na cin abinci da na shiga banɗaki da na bacci, duk sai ka reme su. In ba ka lizumce su ba za ka warke ba. Waɗannan su ne, kuma na fi tsammanin wannan magana ta ƙarshe ita ce, domin duk waɗanda ake karanta alkur'ani tun daga sahabbai zuwa yanzu, ƙur'anin ya tasiri a kansu har su yi kuka, to ba suna kuka a kan jikinsu yana fidda zogi ba ne, yana kuma raɗaɗi yana azaba ba. Amma dama kuma shi jinnu idan yana jikin mutum ana karanta alkur'ani to yakan azabtar da mutum don ya daina karatu. Na fi tsammanin jinnu ya shafe ka, wanda bai cika shafan namiji ba ya fi shafan mace, ko da yake ba mu san mai tambayar ba ko mace ce ko namiji ne, amma dai ba mu sani ba, tambaya ce kawai aka kawo. Sai wannan tambayar yake cewa assalamu alaikum malam, Allah ya ji kan wato mahaifa malam da namu baki ɗaya ya kuma karɓi ibadunmu. Ya ce tambaya ta malam ita ce, kwanaki na ji wata fatawa wai haramun ne ka bar mace ba musulma ba ta taɓa maka gashin kanka. To malam, in mun tsinci kanmu a garin ko ƙasar da babu musulman, ya za mu yi? Ni yanzu ina aure a garin da masu kitso da salon duk ba musulmai ba ne, kuma tun lokacin da na ji fatawar na daina zuwa, wato shine nake neman ƙarin bayani da shawari daga wajen malam. Allah ya saka da alheri, a sha ruwa lafiya. A to da kika daina zuwa me ya same ki? Tunda aka yi fatawar, ta ce ta ji wannan fatawar, tunda aka yi fatawar ta daina zuwa. To da kika daina zuwa me ya faru da ke? Akwai abin da ya rabu da ke ne? Ya kamata mai gidan ke koyi kitso, sai ya rinka miki kitso, saboda ke ƙwallon ki gaba ɗaya halal ne a wajensa. Ko idan masu yin hakan ɗin shikenan, ya je ya koya sai ya zo ya miki kitso, ai ba laifi.
Ba shi kenan bakin kuɓuta in dai har waccan fatawar kin gamsu da ita cewa haramun din ne. Kuma tunda babu, watakila baki da ranar dawowa inda musulman suke. Amma dai shawara ta farko shine mai gidanki ya koyi kitso, ba wata matsala a ciki. Wallahi dan ka iya kitso ba abin da ya shafe ka, kar ma ka ɗauka ko wani abu ne ba daidai ba. Ka koyi kitso, ka zo ka yi wa matarka kitso. Sai me? A to wannan ma zai fi ƙara soyayya a yi a tsakani. To kaji wani ma ya ce ga lada, wai bayan soyayyar ma ga lada. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, tun da shawara ta ce take nema ko yawa, ki saka mai gidanki ki ce na ba da shawara, mala ya ce ka je ka koyi kitso saboda kada wata kafira ta rinka taɓa ka matar rabin ranka. Don ni rabin ranka ne. Ba haka kuke faɗa ba? Shikenan ai sai ai. Na biyu, malamai sun samu saɓani akan wata kalma da ta zo a cikin suratul Nur, a inda Allah yake cewa mata wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna, har dai zuwa ƙarshe. Sai aka zo aka ce aw nisa'ihinna. To wannan da aka ce ko mata ƴan uwansu, to anan ne malamai suka samu matsala. Wasu malaman suka ce aw nisa'ihinna ana nufin musulmai mata ƴan uwansu, don sun bayyanar da adonsu babu laifi. An gane? Amma wasu malaman sun ɗauka cewa aw nisa'ihinna duk mata kawai, ko kafira ce, idan mace musulma ta ga wani abu na jikinta ba wani abu ba ne, tunda an ce aure sa'ihin da za ta iya bayyanar da adonta. To wannan shine ya jawo rigima tsakanin malamai. Aure sa'ihin ɗin nan ya tsaya ne akan kawai mata ne kaɗai da musulmansu da kafiransu babu damuwa idan mace musulma ta bayyana adonta a gabansu. Wasu malamai suka ce eh haka. Wasu suka ce a'a, aure sa'ihin ne yana nufin mata musulmai ɗan uwansu banda kafirai, matan kafirai sun fita a ciki. Kaga wannan saɓani ne akan nassin da ya zo da lafazin mata, bai tantance ba, kawai nassin sai magana akan mata ƴan uwansu. Bin Baz, Allah ya ji kansa, yana daga cikin waɗanda suke magana akan wannan matsalar. Shi ya rinjayar da magana, amma ba dukkan jikin mace ba, sai ya togas daga inda Ubangiji ya togas. Ma'ana kenan da aka ce idan mace ta balaga bai kamata wata ta ga wani abunta ba sai dai tafuka da fiska. To sai ce idan ba musulma ba ce ta ga tafin hannunta ko fiskanta ba matsala ba ne. An gane? Wacce ba musulma ba, don haka idan ta ga adanta ba laifi ba. Amma wasu malaman sun ja sun tsaya suka ce tunda mata ba musulma ba, to bai kamata musulma a ga wani abu nata ba sai dai in larura, larurar jinya. An gane, kamar yadda muke fama da ita a cikin rayuwarmu a yanzu, wannan kuma larura ce. Amma wasu daga cikin malamai suka ce akwai guraren da idan wacce ba musulma ba ta ga na musulma, to ba a ganin akwai wata damuwa. Idan ta ga fuskar musulma ba damuwa, in ta ga tafin hannun musulma ba damuwa, in ta ga maƙyangyamarta, an san maƙyangyama ko? To agara, ko ba san agara ba shi ma, to idon sawu. Bayan wannan fa kuma duk sunan ai idon sawu kan kowa ya sani ko, iya inda kake wanke alola. To idan wata wadda ba musulma ba ta ga wannan gurin babu laifi. Wani malamin shi kuma ya ce idan ya wuce wannan dan ta ga kirjinta ba komai. Shi a wajensa da aka tambaye shi me yasa, ya ce saboda namiji dan ya ga ƙirjin namiji ba wani damuwa. Ko akwai damuwa a ciki?
Ya ce kuma namiji dan ya ga maƙyangyamar namiji ba damuwa, sannan namiji dan ya ga fuskar namiji ba damuwa, sannan namiji dan ya ga tafin hannun namiji ba damuwa. Ya ce to su ma matan a junansu don sun ga wannan ba damuwa, ko da kafira ce ta gani ba matsala. Shi wannan iya ƙoƙarin ijtihadin sa kenan. To amma dai magana mafi abin nan kam an tafi da dama, duk da dai cewa ban san malamin fatawar da yi ba, amma dai yana nuna cewa mace musulma ta ba da kanta kuma arniya take tsefe kanta take mata kitso, akwai tona asirin kanta a kanka, wato a kanta. Wannan kamar bai kamata ba. To akwai kuma waɗanda suke yan kiyasi, ka ce idan kun hana ta je ta yi kitso a wajen wacce take ba musulma ba don ta ga gashin kanta, kai me yasa kafiri ya ma aski? Ko baka ji ba ne? Wannan kaga wasu malamai ne su kuma wanda suke inda suke kullowa kenan. Wai kai ai ba musulmi ne kadai aka ce zai ma aski ba ko? Yawo. Ya ce to idan kafira ce musulma, ai kafira ce kuma ta yi mai kitso wa musulma, shi yana ganin kamar ba kuma ba ne, kamar yadda kafiri in yi wa musulmi aski ba wani abu. Ko akwai wani abu? Saboda jinsin ɗaya ne. Shi ma ya gina hukuncinsa akan jinsi ɗaya, tunda jinsin mace ne da jinsin mace, jinsin namiji da jinsin namiji. Ka buɗe hularka ka ajiye kuma kafiri ya ma aski, mai laifinka? Ba kai magana ba. To ba za ka yi magana ba sai ka yi shiru kawai. Na? To a wuce matsalar kenan a batta a haka? A dole a batta a haka. Ka san ni ba zan iya jawo maka ittifaki ba tunda malamai sun yi saɓani. Ni kuma awa. A'a, malaman da suke saɓani sun fi ƙarfin ai su sun wuce maganar cewa ma wai ka zo ka ajiye su a irin wannan gurin kana magana. Shi yasa ba mu amsa da ra'ayinmu ba, muka ɗauko ra'ayoyinsu. Ba ni da wani abu a kai da zan faɗi illa wannan shi ne, tunda kai ba kitson da kake ko wani abu daban, amma dai mafi shahara shi ne cewa mace musulma musulma ta mata kitso kawai shi ne abin da ya fi dacewa. Ka fita daga duk wata shubuhar wani malamai. Na'am, za mu ci gaba ko? Ci gaba da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce a aya ta wato 56 za mu ɗora insha Allah. Na'am. Alladhina ahadtahu.
Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce bayan ya faɗi inna sharrar dawabi inda Allah, lalle mafi sharrin dabbobi su ne waɗanda masu taka ƙasa kenan su yi tafiya, su babu kamar waɗanda suka kafirta. Bayani ya gabata akan wannan. Sai Allah ya fito da siffar su ya ce alladhina ahadta minhum, su ne waɗanda kai alƙawari da su akan babu yaƙi babu komai, suka zo suka warware wannan alƙawarin. An gane? Summa yanquduna ahadahum, sannan suka warware alƙawarin su fi kulli marratin, duk lokacin da kai alƙawari da su sai sun warware ma alƙawari. Wa hum la yattaquna, ba sa jin tsoron Allah. Shine Ibnu Kasir yake cewa ay sharru ma dabba ala al-ard ala wajhi al-ard, sharrin dabbar da tafi kowace zama sharri a bayan ƙasa, humul ladina kafaru, su ne waɗanda suka kafirta, fahum la yu'minuna, ba su yin imani da Allah. Sune alladhina kullama ahadu ahadan, su ne waɗanda ko da yaushe kai alƙawari da su, naqaduhu, suna warware wannan alƙawari din. Wa kullama akkaduhu bil imani nakasu, duk lokacin da aka yi alƙawari da su na ƙulla wato wani alƙawari na ba za a yaƙi ba, in suka ga dama da za su cuta to sai su warware alƙawarin. Ubangiji ya ce wahum la yattaquna, ai ba sa jin tsoron Allah. La yakhafuna min Allah fi shay'in irtakabu, waɗannan mutane ba sa jin tsoron Allah cikin komai.
Da suke aikatawa da aikin sabo. Sai Allah ya ce musu wa imma tasqafannahum fil harb.
فإما تثقفنهم في الأرض فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce fa imma tasqafannahum fil harbi, idan ka samu rinjaye a kansu cikin yaƙi, Ibnu Kasir ya ce taglibuhum, ka samu nasara rinjayar su, an gane ko, wa tazfar bihim fil harbi, kuma ka samu cin nasara a kansu, wa sharrib bihim man khalfahum, ay nakala bihim, kai musu duk wata azaba tunda ka samu cin nasara a kansu. Dama suka ɗaure su kamar da su bayi, kai duk abin da za ka yi, kamar yadda ɗan Abbas ya fassara ayar da haka, kuma Hassanul Basri ya mara masa baya akan cewa wannan fassarar haka ne, tunda sun warware alkawari, kun yi alkawari da su ba yaƙi, sai suka afko muku kuma, to kuma sai gashi Allah ya ba ku nasara a kansu, to ya za ku yi da su? Allah ya ce ku kama su ku ɗaɗɗaure su. Ai shi ne sakamakon ko abin da ya kamata kenan. Ai wannan shine ra'ayin ɗan Abbas, kuma shine Hassanul Basri ya amsa, wa Dahak da kuma Imam Dahak, wa Sudi da shi ma, wa Ata'il Khurasani shi ma haka, wa Ibn Qutayba. Wa ma'ana tasqafannahum shine ghalaza wato uqubatu ko gallaza qulubatu wa uqubatu, ka kuntata musu, kai musu azaba, tunda su suka wato warware alkawari don su cutar da kai, to sai kuma Allah ya baka nasara ya kuɓutar da kai, ka ci nasara ka kakkama su, kuntata musu, ka azabtar da su yadda suka yi burin yi maka. Wa asqanahum qatlan, ka yawaita ma kisa a cikin su, duk wanda ka samu kawai ka kashe shi. Li yukhafa man siwahum, domin a tsoratar da wanda ba su ba, ko su ma nan gaba za su warware alkawari min al'ada'i na daga abokan gaba a cikin Larabawa da wasu. Wa yasiru lahum ibratan, domin hakan din ya kasance musu abin lura a kansu, la'allahum yadhakkaruna, ko cewa su za su wa'azantu, wato su daida irin wannan warware alkawari din. Imam Sudi ya yi magana cewa la'allahum yahzaruna an yankusu, za su ji tsoron nan gaba su warware idan kai alkawari da su. Amma idan aka bar su galala haka kawai, sun warware alkawari, sun yi abin da suka ga dama, kuma an ci nasara a kansu, kuma an ƙyale su ba a musu komai ba, ina jin ba za su ɗauki darasi ba ko? Ya kamata su ɗauki darasi. Wa yusna'u bihim mithlu dhalik, wasu za su ji tsoro dan su ma kada a aikata hakan din da su. Ubangiji ya kara da cewa wa in ma takhafanna min qaumin. Na'am.
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين.
Waɗannan kuma nau'i ne na biyu daga cikin waɗanda suka kafirce ma Ubangiji. Ta iya yiwa kayi alkawarin farko sun warware, kuma ga abin da ya faru, sun yi burin su yaƙe ka, amma Allah ya baka cin nasara a kansu. To sai Allah ya ce nan gaba wa in ma takhafanna min qaumin khiyana, idan ka ji tsoron wani ha'inci daga wasu mutane kuma da za su zo su sake maka alkawari irin wancan su shigar da kai, Allah ya ce fambis ilaihim, kawai ka watsar musu da labarin alkawarin su, ka ce ba ka yi, kawai a zauna akan haka, duk abin da ya faru ya faru. An dai gane ko mutum ya yaudare ka ɗaya ya cuce ka, ya yaudare ka na biyu ya cuce ka, an yi alkawari da shi ya warware. Gobe idan ya zo Allah ya ce in ka ga dama ka ce kawai ba alkawarin, dama shi alkawarin ya riƙe ya zama sanadiyar ya cutar da kai. To shi yasa Allah ya ce ma annabi in ka fahimci ka ji tsoron za su yi maka yaudara, za su zo da khiyana, ha'inci, fambiz ilaihim ala sawa, ka jefar da alkawarin su kawai, ka ce ba za ma ka kulla alkawarin da su ba, a zauna, wannan daidai ne a gurin Allah. Ya ce inna Allah, shi Allah, la yuhibbul kha'inin, Allah baya son waɗanda suke masu ha'inci. Wala yahsabanna
ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wala yahsabanna allazina kafaru, waɗanda suka kafirta fa su daina tsammani da zaton cewa sabaku sun tsere, wai Allah ba zai kama su ba.
Duk wani jin daɗi da kafiri yake da abubuwan da yake aikatawa da lafiya da dukiya da aka bashi da ƙarfin fawa da duk abin da yake da shi, kada ya yi tsammanin wai yanzu ya tsere a hannun Allah. An gane? Ba su tsere ba, su daina takalar Allah kawai. Inda za ka takali Ubangiji zai nuna maka shi shi ne. Ina jin ko kwanan nan ma ya nuna wannan abun a Amurka ne ko? Ko a ina ne inda aka yi ta gobarar nan? Na? To ai ya nuna musu ko? Saboda ba su iya tsere masa ba. Technology ya kasa aiki a gurin. Duk wani abin da ake da shi ya kasa aiki, sai da Allah ya isar da wutar inda yake son ya isar da ita. A lokacin da aka ce bai da ƙuri'a ko ɗaya a cikinsu, saboda sun ce bai da ƙuri'a, don haka ba a ma san shi ba kenan. Shi Allah ba wanda ya zaɓe shi, akwatinsa haka aka bari. Amma kafirci ya samu ƙuri'u, zalunci ya samu ƙuri'u, shashanci ya samu ƙuri'u, duk wata shiririta ta samu ƙuri'a. Aka zo aka ƙirga sai aka ga cewa to ai Allah bai samu ko ɗaya ba, to ma babu shi kenan. A wannan ariyar babu shi, don haka za mu kecere yadda muka ga dama. To shi yasa sai Allah kuma ya ce to bari ya nuna. In ka zama kafiri kai shiru, amma ka kafirta kuma ka takali Ubangiji, to zai saba maka, don baka fi ƙarfin sa ba. Yawwa, gara ka kafirta kai shiru, kana kafirin ka ka daidai kai ta cin albarkacin abin da yayi a duniya, in ka shiga, in ka mutu ka je ka shiga wutar ka, shikenan kai zaman ka a can. Amma ka kafirta kuma ka ci arzikin Allah kuma ka takale shi ka ce babu shi. Kana cin 'ya'yan kaji, kana cin 'ya'yan zabi, kana cin 'ya'yan awaki, kana cin 'ya'yan gwaiba, kana shan 'ya'yan itace, amma wai ka ce babu shi. Wannan ruwan da kake shaƙatawa ma ba kai ka yi shi ba, kawai ka tashi ne ka ga tekun haka Allah ya yi ta a gurin, amma ka ce babu shi. Ai wannan ta'annutin ya kai iyaka. In ba ma Allah yana da haƙuri ba, in ya balbala wutar ai sai ta mamaye ƙasar gaba ɗaya. To amma dai da yake yana da rahama, cikinsa akwai bayin Allah nagartattu, dole cikinsu akwai mutanen kirki. Saboda haka sai wani ɓangare ya dai nuna musu, aka dawo ana wayo Allah, saboda an koma asali. Dama asali zuciyar kowane mutum ta san Allah ne ya halicce ta, ba ita ta halicci kanta ba. Idan ruɗi mai ruɗi na duniya ya yaudare ka kai abin da ba shi kenan ba, to idan azabar Ubangiji ta zo kuma sai ka koma asali. Don haka ko wani ya ce ba Allah, to in ya subuto daga sama sai ya ce wayo Allah. Wannan haka magana take. In dai ka ce ba Allah, to in ka subuto daga sama dole za ka ce wayo Allah. Kenan akwai Allah, ganganci kake. To yanzu sun gane cewa akwai Allah, don na ji labarin wasu ana cewa har sun musulunta saboda wannan, sun san cewa akwai Allah da gaske. Allah ya ce kada waɗanda suka kafirta su yi tsammanin waye sun tsere mana. Ubangiji ya ce innahum la yu'jizu. Allah ya ce su fa ba za su guje mana su gajiyar da mu ba, mu kasa kama su. Wannan ba zai yiwu ba, in ji Allah. To sai ya ja hankalin masu imani, ya ce wa a'iddu lahum.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم.
Na'am. Na'am.
وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wa a'iddu, ku yi tanadi, lahum, gare su waɗannan kafirai, ku yi tanadi, ku shiga kankalin ku ku musulmai. Kun ga abin da ya faru a Badar, ga irin darussa da aka ba ku, ga irin nasara da Allah ya ba ku. Wancan yaƙin na Badar ya afku ba tare da kun yi tanadin komai ba. To ku yi tanadi don komai yana iya faruwa. Ku musu tanadi mastata'atun, gwargwadon yadda kuka samu, min quwwa, na daga ƙarfi. Wasu suna cewa al'uwa shine arramyu, koyon harbi da kibiya ko da bindiga don kare kai. Wa min ribatil khayli, da kuma ɗaure dawaki na fita yaƙi.
A ga dokunan ku tuma-tuma a ƙofar gidajen ku kun ɗaɗɗaure su, wanda in ya tashi za a hau, shi ma yana tsoratar da abokan gaba. Kamar yanzu a ce kuna da tankoki na yaƙi. Turhibuna bihi aduwallah, da waɗannan abubuwan za ku ba makafirai tsoro, ku tsoratar da su. Wa akharina min dunihim, akwai wasu kuma waɗanda ba su waɗancan kafiran ba, munafukansu, magoya bayan su da sauran dukkan waɗanda suke da shi. La ta'lamunahum, ku ba ku san su ba, wataƙila a cikin ku ma suke ba ku san su ba. Allahu ya'lamuhum, Allah shi ne ya san da su. Wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar na daga wani abu, fi sabilillahi, dan tafarkin Allah, yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Wato Allah zai cika wannan abun a gare ku, ba za a zalunce ku da komai ba. Wannan aya a wannan zamanin tana da darussa da yawa, tare da cewa zamanin manzon Allah ya faɗi wasu abubuwa da ba su wuce biyu ko uku ba na tanadin da musulmai za su. Daga cikin tanadi dai akwai makamai, sannan kuma akwai koyon sarrafa shi, sannan kuma akwai riƙe doki don tafiya yaƙi. Kaga waɗannan su ne abin da suka bayyana zahiri a wancan lokacin. A yanzu daga cikin wasu abubuwa, kafin gobe mu shiga wani darasi akan ayar, don muna da darussa da yawa a ciki wanda za mu fitar, saboda al'ummar nan ta makara, da gaske ne ta makara. Kuma wannan ayar yanzu sama da shekara 1000 Allah yake magana da ita, amma har yanzu ba mu hankalta ba. Har yanzu ko a siyasa ba mu da hankali a yanzu, ko a siyasa ba mu da tanadin kawai. Yanzu inda za a tambaye ku misali 2027, a yanzu kuna ta gunaguni ko? Amma kafin 2027 ta zo, wani tanadi kuke da shi na gwani wanda zai iya fitar da ku daga halin da ake ciki? Sai surutu. Ko gashi Allah ya ce ku yi tanadi. To yanzu Allah kuke jiran ya sauko shi ne zai wuce? In mun zo darasi za ku gane kurakuran da muke ciki suna nan barkace, mun kasa kuma faɗaka. Kuma da inda kai magana, musulmi ne zai buɗi baki ya ce kuɗi yake so. Duk wanda ya riƙe abin da ba shi da tabbas, to zai faɗa inda ba tabbas. Kuɗi ba tabbas ba ne, kuma kuna zaɓe saboda kuɗi. Saboda haka kun riƙe abin da ba tabbas ba, don haka kun faɗa inda ba tabbas. Yanzu ba ku da tabbas, ba kuma da tabbas cewa za a bar kuma ku yi zaɓen tukunna in 2027 ɗin ta ba ku da wannan, saboda kun karɓi kuɗi, ba ku da tabbas, kun karɓi abin da ba tabbas, kuma kuka saka kanku inda ba tabbas. Don haka makomar ku ba ta da tabbas. A wannan maganar gaskiya ne, ai guda ɗaya ce malam, sai mun zo maganar za ka ji. Amma yanzu bari mu faɗi anwa'ul quwwa, ƙarfin da Allah yake son al'umma ta tanada. Wa a'iddu lahum mastata'tu, ce min quwwa, da kanta za mu fara tukunna. Quwwa ɗin, me quwwa? To ƙarfi, amma wani irin ƙarfi? Wannan filar ma tana da ƙarfi ai. Ai ba ita ake magana ba. Alquwwa a wannan zamanin shine al-ilm, quwwatul ilm. Ba ku da shi, ba ku da ƙarfin ilimi. Ilimin ma ya ƙaura daga wajen ku, na duniyar ma tukuna. Al'ummar ku yuyuyu ce. Yara ba sa son karatu, ba sa son sana'a, ba sa son wahala, jin daɗi kaɗai suke da shi. Ko ya abin da gani shi kenan, mun sallame shi ya tafi tun da ya tsaya. So na farko a yanzu a wannan zamanin ana buƙatar alƙuwatul ilmi, ƙarfin ilimi, saboda zamaninsa ne yanzu ake ciki shi ilimi. Akwai ilmuka da suka bayyana, wasu waɗanda ba ku ba sun karɓi wa'a'iddu lahu ɗin, suna yi, su suna tanadin.
Mace tana toya ƙosai a bakin hanya, tana biya ma ɗanta karatu a jami'a. Kai ɗanka ya ƙare a surkulle. Idan talauci ne, ita ma tana da shi talauci. Yadda gidanku yake da talaucin, su ma gidansu akwai talauci, amma sun yarda su hana kansu wani abu su yi ma kansu tanadi. Za ka gama ihu a siyasa, in an zo ana raba mukami, me kake nema a wajenka, me qualification ɗinka? Takarda baka da ita, babu karatu, uwar ilimi baka da shi. Da haka sai ya zamanto kawai shi kenan, sai ka zama bilimbituwa, sai a rinka ɗaukan ka ana baka 2,000, ka je gidan rediyo ka shiga magana zara bunu. Ya abin da za ka yi kenan, kai ta surutun banza wanda ba su da amfani, ka zagi wancan, ka zagi wancan, ba su da amfani komai. In an ce ina takardarka don mu baka ofis, baka da ita. Kana ji kana kallo, sai dai ka shiga bayani cewa kun tura mota ta bule ku da kura. Dole ta bule ku saboda ba tanadin da kai, duniyar ma baka iya cinta ba, balle kuma ai maganar lahirar. Abu na ɗaya, quwwatul ilmi. Wani ya zo ya ci surutu yana ta magana, shi matarsa dan mai wanda ba musulmi ba zai zo ya duba ta, kuma wani namiji ya zo ya duba ta. To a al'ummar ka me kuka yi? Quwwatul ilmi me kuka yi? Ka sa yaron yayi karatu, wanda kake jin musulman ce ta yi karatu, ko abin da kuka iya make up a Facebook shi kuka iya aiko? Wannan ƙarfi ne? Zai turmusa ku kawai ya wuce ba ruwansa, kowai waye ba zai ba, ya daki banza kawai ya wuce shi kenan. Ka zama ciyawa a Najeriya a rinka taka ka saboda quwwatul ilmi kayi sake da shi. Kaga mutum a level na sakandare wani baya iya biya ma ɗansa, banda za a je a yi rijistar kila da 300 ko 400, ba zai iya yi ba, ba zai yi wannan juriyar ba. Amma ya iya kawai in ya ga mai balangu ya ratse ya bashi 500 ya ce yanka mu wajiya. Ka ji wawa, tun ba wawa ba zai wannan mara. Ga yaron ka bai yi karatu ba, kai ba kai ba, kuma baka saka shi ya ba, wa zai kare maka abin da zai zo maka nan gaba na faɗa? Akwai wanda zai kare maka? Ba wanda zai kare maka. Abin da zai baka mamaki, ka shiga sakandare da sauransu ka gani, wallahi galibin yara da suke ba private school ɗin nan ba, sakandare na gwamnati yawanci ka shiga ka gani, galibin masu kaiwa yara makarantar mata ne ba mazan ba, iyayensu maza ba su kai su ba. Wallahi da yawa. Ko ku rubuta kuna buƙatan yanzu a zo a rubuta garanto, sai ga mace ce za ta zo, in ka tambaye ta ina baban yaro, ta ce ai ba zai zo ba. Kana can kana hauma hauma, kana can kana ihun banza. Abin da ya kamata ka tanada ba shi kake tanada ba. Dubi sana'o'i da ake ta yi, ko na gini ko na ƙila ko na wasu abubuwa da yawa a sana'o'in ba sai ka je ka samu waɗanda suke da juriyar su yi ba mu ba ne. Kai yanzu idan an kai ka ka koyi tela, masu koyon waɗanda ake zuwa koyon sana'a sun san wannan maganar da nake faɗi. A kai maka yaro ka koya masa ɗinki, ubansa ba biya zai yi ba, uwarsa ma ba biya za ta yi ba, kuma abincin rana watakila kai za ka saya masa, kuma in ya tashi komawa gida ka bashi ko 'yan ₦10 ko wani abu. Yana komawa uwarsa za ta fara tambaya, nawa aka baka? Ya ce ₦5 ne ogan namu ya sanda da ya ta ce gobe ba za ka koma ba. Kenan ta kashe ka. Sannan kuma idan da za ta ga jarmiya daga anguwa da ɗan nama, za ta gaya ma ɗanta ta ce masa wata miyar fa sai anguwa, kukan gidan ku gidan matsiyata ne. Haka ne, ta rabanta shi, ta hana shi koyon sana'a, kuma a abincin ma ta cusa masa cewa fa shi har abada da jin daɗi. Shi kuma wannan sai ya kama zuciyarsa sai ya zauna ba sana'ar ba komai. Don haka yi ɗan siyasa ya zo sai ya kwashe su, su ta bin mota suna sai kayi.
Haka kuke yi. Ba za ku ji daɗin wannan karatun ba, amma wallahi sai na faɗa. Saboda da haka muka lalace gaba ɗaya. Idan ba haka ba, ta yaya wani mutum zai zo shekara 4 ko 8 yana gwamna ko yana ɗan majalisa ko wani abu, kawai ya zo ya rena maka hankali, sai 2027 ɗin tawo sai ya zo ya raba maka indomin? Kai mahaukaci ne? Indomin yake ci shi duk shekaru 4 da aka yi haka yake ci. Kai baka da zuciya ne, ba za ka tashi ba, ba za ka nema ba kai? Yanzu wani zaɓe da aka yi kwanan baya can a can wata jiha, biredi fa ake ba wa mutane. To yanzu 2027 shikenan, duk yawanci da kake gani bi za a yi, za su zo kawai su baka take away, take away. Ka fita daga cikin arzikin ƙasa, karɓi ka fita, ba kai ba cin arzikin ƙasa, tafi kawai. Yes, ko kuma da hankali ko kuma wallahi na sha faɗi shekara da shekaru ina cewa matasanmu za su dawo bayi. Za a kai matsayin da za a ajiye mota a ce ku shiga, ce ina za ku je, a ce ku shiga kawai. Ba kun zauna ba kwa karatu ba, ba kun zauna ba kwa sana'a ba, ba kun zauna ba kwa komai ba. Quwwatul ilmi, Ubangiji ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Kowane zamani da nasa quwwa din. A yanzu ƙarfin na ilimi ne. To babu wannan, al'umma ba ta tanadin yin ilimin ba, mu ba ta da buƙatar yin haka. Idan ka kasa mu kashi 100, to kashi 2 ne ko kashi 3 cikin 100 suke da ƙoƙarin su ga cewa 'ya'yansu sun ilmantu, kuma zai iya hana kansa ya biya ma yaransa kuɗin makaranta. Amma akwai waɗanda suke cewa kaga makarantar nan ma waɗanda suka yi mai suka samu. Haka zai gaya maka, wani uban haka zai faɗa, bai sani ba ilimi wukar gindi ne, idan an taɓa ka ka takura sai ka zaro shi, sai ka kare kanka da shi. Amma a wannan zamanin ilimi ne da shi ake faɗa. Matasa idan ba ku sani ba, da shi ake faɗa, kuma shi ne yake ba da kariya a yanzu. Ba wai kawai ku zauna shikenan, kawai shikenan wani ya rubuto ƙarya ya jefa a Facebook, shikenan ya ce mu haɗu a comment section. Kawai abin da zai gaya ma kenan. Kai kuma wawa kana nan ba abin da za ka yi sai comment section. Wani ma har da wai ba magana yake ba, wai ilimi, wai dariya yake ko menene. Wawa kake, ba komai ba. Ka yi haƙuri, wallahi sai na faɗa, ba zai maka daɗi ba, amma shine zai taimake ka. So waɗannan abubuwa dole ne, quwwatul ilmi dole a same shi. Don haka ya zamanto cewa wato wannan ya samu, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Abu na biyu malamai suka ce ta'allumul iman wal islam wal ihsan yana daga cikin abin da zai baka kwarjini ya kuma baka cin nasara. Ka san me imaninka? Yanzu al'ummar da yawa daga cikin mu arewacin nan idan ka zo, imanin ma ba su san da wane ne ya kamata kuma menene ma abin da imani yake jawowa na falala da tsayuwa da cin nasara. Wani bai san ma wannan ba, shi yasa komai ma ba za a ci nasara ba, dan babu ƙololuwar tataccen imani da ake da buƙata. Imani ne yana gauraye da ha'inci, ba imani ne wanda yake khalisan tacaccen imani wanda Allah bai yadda wannan imanin zai shiga wuta ba, ba shi ba ne. Tunda yanzu idan an zo za ka ga waɗanda suke wakiltan ku a karan farko don a canza shugabanci ya zama to an samu nagartaccen shugabanci, a karan farko waɗanda suke wakiltar ku akan wannan su suke cin amanar ku na farko. Wani wai delegate ko wane ne ya fito ya ce maka kuɗi yake so, kuma wannan da ya ɗaure ma gindi ya karɓi kuɗinsa ya kawo shi, to shi ne kuma zai ci gaba ko da ba shi da kirki. Ba haka yake faruwa ba? To da ya san imani da Allah, da ya san haƙiƙanin tacaccen imani yake da shi, al'ummarsa ce a gabansa, ba zai yi wannan kuskuren ba. To amma abin da yake samun wasu shine Wai jifa wanda ake cewa da Hausa, wai in ya wuce kanka ya faɗa kan kowa, to amma babanka fa yana can gaba, kuma jifan ya wuce ka zai faɗa kan wa? Mahaifiyarka ma tana gaba, akwai ƙannenka, akwai yayunka, duk suna gaba. Wannan karin maganar fa banza ce, cewa in jifa ya wuce kanka ya faɗa kan kowa, an yi faɗa kan uwarka fa, kuma in ya faɗa kan mahaifinka ba, kuma in ya faɗa kan ƙannenka ko yayunka, ko ya faɗa cikin gidanku sai ya. Wannan ba magana ba ce. Ka daina tunani da irin wannan tunanin, saboda wai in ka samu kuɗin nan to kowa ma ya je, to kai ma kuɗin ba za su ma amfani ba. Yanzu waɗanda suka ta karɓar kuɗi suka kawo annoba a cikin ƙasa, don wannan tafiyar da ake kusan annoba ce, ba wanda bata taɓa ba, ba wanda bata taɓa ba. Annoba ce ga ta nan tana balbali, kuma kowa yana kuka. Har waɗanda suka yi sa hannu suka kawo ɗin har kansu su in ka zauna da su in tsakaninsu da Allah za su yi magana, in dai Allah ne a ransu sai sun ce ana shan wahala kuma babu tausayi a cikin harkar. To babu tacaccen imani. Shi yasa malamai suka ce abin nan wato ta'allumin iman wal islam, sannan menene ihsan, wani kyautatawa kai akan al'ummarka. Misali, mai ka kawo mata wanda ya kyautata ta? Idan talauci da yanzu ɓangaren arewaci an riga an karya shi, kasuwancin ya lalace, kuma a hakan ake tafiya. Abubuwa ga sunan duk sun zama yadda suka zama. Sannan a yanzu wasu suna nan suna zaune, burinsu kuma shine har yanzu su sake tallan wannan annobar da take cutar da mutane. Wataƙila ka je ka ta zance cewa da in mai gidanka annoba ne to shi kenan da shi yake. Mu dai muna maganar annoba ce wanda ta cuci mutane kuma tana nan tana kan cuta. Wani zai ta surutu ai kaza da kaza da kaza da kaza. To shi ma mai surutun yana daga cikin waɗanda in jifa ya wuce kanka kaga wawa ne, bai san abin da yake baki, bai sani ba. Idan jifa ya wuce kanka ya fada cikin gidan uwarka tana ciki, babanka yana ciki, yayunka suna ciki, ƙannenka sai me? A yanzu dan ka samu wancan kuɗin kana ganin kamar ka samu kuɗi, ina mahaifiyarka take, yaya ƴan uwanka suke, yaya jinyar su, ya me ake ciki? Ba a gamu da matsala ba? An gamu da matsala. To wannan ita ce duniyar da ake mutuwa a kanta tukunna, ita ma ka san sai an mata tanadi sannan a samu daidaito. To idan ka koma kuma kan abin da ya shafi alaƙarka da Allah, mai irin wannan halin bai san alwala ba, bai san wajiban sallah ba, bai san rukunan sallah ba, bai san abin da yake bata mishi sallah ba. Kawai wai damuwarsa shine wancan kuɗin da zai samu ya cika aljihunsa kawai shi kenan. Ko a wajen Ubangiji ba shi da alaƙa kyakkyawa da Allah, kuma shi yake jagorancin ka. Alwala bai iya ba, sallar ma bai iya ba. Abinda zai kyautata sallah ta yi kyau, idan ta yi kyau shine za ta zamanto ta masa gatar da duk ya kamata za ta sa shi ya gyaru. Sai na Umar da ya kafa gwamnati, ma'aikata na farko da aka ɗiba, takarda ya ɗauka ya yi rubutu, ya rubutu, ya ce inna a hamma amurkum, al'amarin ku babba wanda ya fi komai kima da tsayuwa a gona shine ku kiyaye sallah. Umar ya san cewa duk mutumin da sallarsa ta karɓu ba zai cin hanci ba, duk mutumin da sallarsa ta karɓu ba zai zalunci wani ba, duk mutumin da sallarsa ta karɓu ba za a haɗa kai da shi a cuci ɗan uwansa ba, duk mutumin da yake sallah nagartacciyar sallah ba zai yarda a yi zalunci da shi ba. To yanzu me ba a haɗawa da mu a yi mana abin da za a yi? Ba haɗa kai da al'ummar ka ba an cuce ka, an cuce ta? Ba haɗa kai da al'ummar ka ba an mata zagon ƙasa ta faɗa? Ba haɗa baki da al'ummar ka ba an yi abin nan? Duk ko wannan an yi shi. Ba ka da kyakkyawar alaƙa da Ubangiji. Amma da'awar da kake ta musuluncin kaza da kaza, ba ka da kyakkyawar alaƙa. Hatta alwala baka san farillanta ba. Sai me? Idan za mu shiga kan hankalinmu mu shiga, wallahi ina gaya muku, wannan lamarin da kuke kallo Yanzu ba ana kaza da kaza. Harkar nan fa ta siyasa gaba ɗayanta agreement ne ni a gona. Wallahi agreement ne. Ba ruwanka da ni ina sallah ko ba na sallah, agreement ne kawai. Ka gaya min, tun da aka kawo majalisar ƙasar nan akwai ranar da aka zo za a yi mitin a cikinta aka ce a yi ma annabi salati? Me kuke so idan an je majalisar a yi? Shi ne a ƙwato muku haƙƙinku kuma a isar muku da haƙƙinku zuwa gare ku. Wannan ku koyar da baya sallah in ya je shi kenan, agreement ne dama. Amma an tsaya ana taya mutane abin da ba shi kenan ba, a kama can a ce kaza, a kama can a can ka ce kaza. Har yaushe mutane, har yanzu gidajen mu ya kasa ma mu gane me ake ciki. Yanzu duk waɗanda aka zaɓa aka tura a majalisance, akwai wanda ya taɓa zuwa ya ce maka ka kula da sallah? To ba ma addini ba ne ya kai shi kenan, rabon arzikin ƙasa ne ko? To in an raba a baka naka, in an baka naka shi kenan, je kai addinin. Amma wani ya zo ya tsaya yana kaza da kaza da kaza, wannan ba ma abin nan. Wannan siyasa tana gaya muku, ko dai ku tsaya a yi ta ta keke da keke, ko kuma ku sake shiga ba ku da tabbas. Keke da keke. Za ka tsaya gwamna? Eh, zan tsaya. Za ka tsaya ɗan majalisa? Eh. Za ka tsaya shugaban ƙasa? Zo mu zauna. Ka zo mu zauna. Tambayar farko shine, in ka je Abuja, imani ake rabawa? Ba imani ba ne ko? Ana raba sallah a can? To karatun Alkur'ani ake koyo? Ah, to me ake yi? Dole ka ce mana kuɗi ake rabawa ko? To kuɗin yaya za a yi mu amfana da namu? Kuma ana ɗaukar ma'aikata, namu nawa za ka ɗauka? Muna da yara ba su karatu ba, nawa za ka ɗora musu? Nawa za a sama musu scholarship? Ba kwa yin wannan. Sai kawai mutum ya zo ya tsaya shi kenan kawai ya ba ku indomie, ya yi wata atamfa, ya sa idanunsa kuru-kuru, ya ta raba wa matan ku, shi kenan. Abin da kuke yi kenan. Ai sun raba turmin zani. Sai me? Yanzu dan Allah har yanzu ba mu, har yanzu muna tsaye akan turmin zani har yanzu. Kuma ka ga mutum wai tun da aka haife ka ka fara cin abinci mahaifiyarka take baka biredi, tun ana saya ma ka fara saya da kanka. To wai yanzu a wani zaɓen ma an zo biredi aka ba mutane suka karɓa suka jefa ƙuri'a. Ka gaya min wannan ina kansa yake, me ma ya san me yake? Dan siyasa ba zai so mu wannan magana ba, kuma sai mun yi ta. Mu kamar a bakin ranmu kawai muke. In ka kashe ma ba wani abu yanzu. Ni na yi aure na haihu, wannan ɗana ne fa. To me a ciki dan ka kashe ni? Kafin ni wasu sun mutu. Amma dole a gaya maka, kuma wallahi ina gaya maka, wallahi ku tsaya, wallahi ku tsaya, kada wani mutum ya zo ya muku dodorido, ko wani malami ya naɗo rawaninsa ko wani abu ya zo ya muku dodorido. Ku tsaya sai an yi ta keke da keke. Dokar ƙasar ta yarda cewa in baka yi mana ba za mu janye ka. Ku tsaya mu yi rubutu, a yi ina ɗan bokon mu suke, a yi rubutu duk abubuwan da muke so sai ka sa hannu za ka yi shi. A je hukumar zaɓe a sa hannu, idan baka yi ba wata 2 wata 3 za mu janye zaɓenka. Dole wallahi ku canza al'amura, amma kuna zaune ta yaya za a yi a samu canji? Wani yanzu yana cewa Allahumma kaza, Allahumma ne zai sauko maka? Bayan akwai tsari da agreement da komai, sai a tsaya a bi. Ana cewa lokaci ya yi ko? To wannan ayar ina gaya muku lamuran da za mu fito da su a ciki suna da yawa. Harka ce wacce ta shafi rayuwarmu gaba ɗaya. Darussan da suke ciki suna da yawa. Saboda haka wani ya daina zuwa yana yi wa mutane walagigi da wayo da komai. Ka tsaya ka nuna wa mutane kai mutumin kirki ne, sai an zaɓe ka ka zo ka ce wa mutane tsiyar da ka ga dama. Kuma wanda ya isa ya gaya ma magana. Kana ganin kowa banza, kana bin mutane da amma yanzu kai kan ne ka zo saboda kawai ka hau mulki kai taiwa mutane abin da ka ga dama. Ka ga dama ka zagi mutum, in ka ga dama ka faɗi maganar da ka ga dama. Saboda kawai talakawa sun so kuya ka taka ka faɗa su, ka hango gidan kuɗi, su suna ƙasa ba su hango gidan ba. Ai dole muka haka muka sun kuya duk suka taka ƙafafuwan mu suka hango Central Bank ɗin.
Kuma da suka ɗiba suka ƙi su babu. Shi kenan kawai sai a zo a zauna haka kawai. Gara ku faɗaka 'yan boko da sauran waɗanda suke masu jin cewa hakkin ɗan adam ya kamata a kula da shi, to dole a kula da shi. Siyasar nan kawai ana yin ta don biyan buƙatar, ko masu yin ta suna cewa ba lahira suke nema ba. Saboda haka muna da haƙƙi a cikin arzikin ƙasa, kuma talakawa da in sun ga dama za su iya canza abu, za su iya canzawa, ba dole ne kawai a zo a liƙa musu abin da ake so ba. So ba a samun yanci haka kawai ana kwance, ba a samu. Azzalimi ya baka wani abu kuma ya gaba, ina za ka samu yanci? Kuma ka san zaluntar ka za a yi. Yanzu duk waɗanda suka karɓi naira 3,000 suka yi zaɓe, ina suke? Ba a karɓa ba ne? Ina labarin su yake? Kuma da suka karɓi 3,000 shikenan, taliyar da take kasuwa ta san sun karɓi 3,000, don haka tawa 1,000 da kai kuma taka naira 2. Saboda ka karɓi 3,000 ka yi wancan, ko dai yadda na saya 1,000 kai ma haka za ka saya 1,000. Haka babu da bambanci kenan. Ana cewa lokaci yayi, da haka za mu tsaya a nan, sai kuma haɗuwa ta gaba insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل صيامنا وتقبل ركوعنا وسجودنا وتلاوتنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.